Shugaban ƙasar Nijar Bazoum ya yi wani jawabi mai ban mamaki inda yake cewa:
Yanzu za ni aiwatar da program ɗina na parc agro-industriel. Kowace ƙasa inda akwai amfani da ake iya a samu, mu sa ƙarhi don wannan amfanin mu hiddo shi kuma jama'a su yi amfani da shi. Amma wannan arzikin sai da hanya. Kun ga hanyar da muka fara yi mai tasowa daga Bolbol ta zo Lido, ta zo Geshe mai Dumega, ta zo nan ta je Kore mai ruwa. Kuma mun yi bretel biyu, mai tasowa daga Dumega ta je Najeriya, akwai mai tasowa daga nan ta je Najeriya. Wannan mun yi ta ne cikin tsarinmu na mu inganta tattalin arzikin wannan ƙasar.
Akwai ɓoyayyen al'amari bayan wannan tsarin, domin sanin shi kalli wannan bidiyon. Abin farin ciki ne jin wannan, abin farin ciki ne jin cewa yanzu a cikin faɗin duk Nijar, duk inda ake tunanin cewa za a iya samun wani arziki a ƙasa, duk inda ake tunanin cewa za a iya samun wani amfani a cikin ƙasa, to za a zo ne domin a gino wannan abin, domin a ciro wannan abin a cikin ƙasa, domin waye amfani da shi kamar yadda ya faɗa.
Mu hiddo shi kuma jama'a su yi amfani da shi.
Domin mutanen ƙasa su yi amfani da abin da za a ciro a cikin ƙasa. A duk lokacin da al'ummar ƙasa ke jin irin waɗannan kalamai daga bakin shugaban ƙasa, sai ku ga cewa hankalin kowa ya kwanta. Sai ku ga cewa kamar an zo ne an zuba ma kowa ruwan sanyi a cikin ƙirjinsa, kowa na jin daɗin irin waɗannan kalamai. Amma kun san ana cewa kada ka saurari abin da mutum ke faɗa, kalli abin da yake aikatawa. Aikin shi ne zai tabbatar da abin da ya faɗa a jiya. Maganar cewa duk inda akwai arziki a cikin ƙasar Nijar yanzu za a ga cewa an ɗibo wannan abin ne domin mutanen ƙasa su yi amfani da shi. Wannan maganar tana da daɗin ji sosai ba kaɗan ba. Tambaya mai rikitarwa a nan ita ce, shin da gaske ne al'ummar ƙasa ce za ta yi amfani da abin da za a ɗibo a cikin ƙasarta ko kuma Turawa ne? Tambaya. Wato a cikin rayuwarmu ta duniya, duk abin da kuka ga cewa an tsara shi, duk abin da kuka cewa an shirya aikata shi, dole akwai wani ɓoyayyen rikitaccen al'amari bayan duk wannan. Ba za a taɓa yin abu ba a banza. Idan muka waiwaya a baya, mun san da cewa yanzu a Nijar ana ɗibar uranium ɗin Nijar. Wa ke ɗiba? Turawa ne. Idan ba ku sani ba, Nijar ce ƙasa ta biyu a duk duniya wadda ke fitar da uranium a cikin ƙasarta. Nijar ce ƙasa ta biyu, duniya gaba ɗaya Nijar ce ƙasa ta biyu inda kowane lokaci ana fitar da uranium ne. Amma su ke amfani da wannan uranium? Su ne Turawa. Wannan shine kamfanin su na Nijar inda suke ɗibar uranium. Kun ga yadda kamfanin yake? To ku kalli yadda yake a can ƙasar Faransa. Wannan shine kamfanin su wanda bayan sun ɗibo uranium a cikin ƙasar Nijar za su kashe ne a can Faransa domin su yi abin da za su yi da shi. Yau shekara da shekaru kenan suna ɗibar uranium ɗin Nijar. Wai ko kun san abin da ake da uranium ɗin nan? Domin fa ba a banza ba ne suke zuwa suna ɗibar shi. Da uranium ana bindiga, da uranium ana bom, da uranium ana jirgi, da dai sauran ababe da dama waɗanda ban ma san su ba ana yin su ne da uranium. Na san za ku iya cewa ɗibar da ake ma uranium ɗin Nijar sun kasance ne suna biyan Nijar domin su ɗibi uranium ɗinta. Na yarda da wannan. Wa ke karɓar kuɗin uranium? Idan duk gaskiya da amfani da al'ummar ƙasa ne, yaushe kuka taɓa jin an ce ga kuɗin uranium nan an gina hanya da su, ga kuɗin uranium nan an gina wata makaranta ko kuma wani asibiti a ciki? Ni dai ban taɓa ji ba. Abin kasuwanci ne fa. Babban abin da ke rikitarwa shine sun hana muna ƙera bindiga da kanmu a cikin ƙasashenmu, sun hana muna ƙera bam, sun hana muna ƙera motocin yaƙi a cikin ƙasashenmu, sai dai mu mu saya gare su ko kuma ga wasu ƙasashe na daban, amma mu nan ba ma da 'yancin yin wannan. Me yasa? Ba su suka haife ku ba, ba su suka samar da ku ba, sun zo ne sun iske ku, sannan kuma ta ya za su iya kafa muku doka sannan ku bi? Kamar ni ne in zo a cikin ɗakin ka, sannan a ce wani ne zan kafa ma doka, ni ne iske ka a wuri a ce kuma ni ne zan kafa ma doka, ni ne zan cewa ai abu kaza, kada kai abu kaza, ga yadda kamata kai abu kaza, ga yadda bai kamata kai abu kaza ba. Alhali kuma ɗakin ka ne, a can ne na iske ka, ta ya zan iya kafa ma doka kenan? Irin wannan abin da ke faruwa tsakanin Nijar da kuma ƙasar Faransa. Ko kun san dalilin da yasa suka ce mu ba za mu ƙera bindiga da kanmu ba, mu ba za mu yi bam da kanmu ba, mu ba za mu yi motocin yaƙi da kanmu ba? Na san ba wanda ya taɓa yin wannan tambayar. Kun ga babban abin da ake amfani da shi domin ganin cewa an yi bindiga ko kuma an yi wani bam ko kuma dai wani jirgi na yaƙi na daban, muna da shi a Nijar. Mun kasance wannan abin yayi muna yawa. Ma'ana uranium kenan. Uranium yana da yawan gaske a cikin ƙasar Nijar.
To yanzu sun haranta muku ƙera bindiga a cikin ƙasar ku, sai kuma ya kasance wannan abin da ake yin bindiga a cikin ƙasar ku ne yake. Ku guda ma fahimtar abin kaɗan. Sun hana muku ƙera bindiga a cikin ƙasar ku, alhali kuma sai su zo su suna ɗibar wannan abin da ake yin bindiga da shi su tafi a can ƙasashen su domin su su riƙa yin bindigogi da bama-bamai da dai sauran kayan yaƙi domin su iya sayarwa, ko kuma su su zo su ƙara sayar muku a nan. Kwata-kwata ba hankali cikin wannan abin. Ta ya za a ce al'ummar ƙasa guda wajen mutum miliyan nawa, babbar ƙasa wadda ke da girma kamar Nijar, a ce a rasa samun ko da wuri guda ne inda ake ƙera bindigogi, bama-bamai, sauran kayan yaƙi, a ce duk babu? A nan gaskiya sai mu ce kun ji kumiya. Ka san a duk lokacin da mutum ke zuwa yana razana ka, mutum kana tunanin cewa ya fi ƙarfinka, yana zuwa yana baka tsoro a kowane lokaci, yana cewa idan ka yi abu kaza zan yi ma abu kaza. Kai kuma wannan tsoron da ya kunna ma a cikin kanka shine zai saura a tare da kai. Kana tunanin a duk lokacin da ka yi abu kaza wani fa zai yi ma abu kaza, kuma ka san da cewa ya fi ƙarfinka. A cikin irin wannan lokaci sai mu ce tsoro ƙirƙira ce kawai, tsoro ƙirƙirar abin da zai faru ne kake, amma ba tabbacin wannan abin zai iya faruwa. Idan akwai wani mutum guda wanda ke saka ka tsoro a kowane lokaci, domin wannan mutum yana ganin cewa ya fi ka dukiya, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka girma, ya fi ka duk dai sauran abubuwa na mulki, sai ya zo yana razana ka, kada kai tunanin cewa baka iya faɗa da shi ba. Domin nasara a cikin faɗa tana tare da mai gaskiya ne. A duk lokacin da ka kasance kai ne ke da gaskiya, to ko da ka yi faɗa da wanda ya fi ƙarfinka ne, za ka ga cewa ka yi galaba a kansa, matuƙar kana tare da gaskiya. Matukar baka gwada abu ba, kada ka zo kana wani kirkire-kirkire cewa a'a, ai da a ce ai na yi masa abu kaza da zai iya halaka ni, da zai iya ganin bayana, da dai sauran abubuwa na ƙarya makamantan wannan. Shi abu sai in an gwada shi ne aka ga cewa ba a yi nasara ba, sai a iya cewa ok, na gwada ban yi nasara ba. Amma matuƙar baka gwada ba, kada ka cewa ba za ka yi nasara ba, baka da tabbacin za ka yi nasara ko a'a, sai in ka gwada ne. Yanzu dai za mu gani idan dai da gaske 'yan Nijar ne za su yi amfani da abin da za a ɗibo a cikin ƙasa ko kuma Turawa ne. Ni dai na san da cewa tabbas akwai hannun Turawa cikin duk wannan abin. Ba za su taɓa iya rabuwa da ku ba matuƙar suka san da cewa cikin ƙasar ku akwai abin da suke so. Ba za su taɓa iya rabuwa da ku ba matuƙar suka san da cewa ba za ku yaƙe su ba.